Mace tana respecting ɗin ɗa namiji mai irin wannan halin, kuma ko da ta rabu da kai ba za ta taɓa manta da kai ba. Duk ɗa namiji mai wannan halin mace tana respecting nashi. Na farko shine namijin da ya je soyayya, na farko shine macen da ya fi damuwa da macen da take investing a soyayya. Misali, mace da take damuwa da shi, ta nuna mishi tana son shi, tana girmama shi, you understand? Wato abin da yake dubawa a relationship shine, shin tana damuwa da shi, tana damuwa da 'yan uwansa, tana son shi, tana girmama shi, ta ba shi dama ya san matsayinsa, ta ba shi dama ya tura gidansu. To daga nan wurin shi kuma zai saka mata da abin da take mishi. Wato zai mata alheri daidai gwargwadon abin da take yi. Idan ta daina, shi ma zai daina. Irin wannan ɗa namiji mace tana respecting nashi, tana girmama shi, tana mutunta shi. Wannan na farko kenan. Na biyu shine ɗa namiji wanda yake da option. Wato ba ita ba ma, akwai wasu mata suna kula shi. Su mace tana girmama ɗa namiji wanda mata suke son shi. Idan mace tana soyayya da kai, baka da wani wanda take son ka, ba ta so ka ba. Sai mace ta duba kana da wata, shine za ta girmama ka, za ta yi respecting ɗinka, za ta ƙara son ka. Kamar misali, namiji mai mace ɗaya yana saurin samun mata na biyu. Amma kai da baka yi aure ba, in kana nema za ka sha wahalar samun guda ɗaya. Amma mace in ta ga cewa yana da miji, you understand, za ka ga ya yi samun na biyu, na farko, za ka ga ya samu na biyu, za ka ga ya samu na uku har na huɗu. Saboda me? Ta san cewa yana da wata a rayuwarsa. Ita mace ta san cewa yanzu yana da wata. Ko kai ne kana nema, in ta gane kana da wata, kana da option, to za ka ga ta fi girmama ka, ta fi mutunta ka. Haka mata suke. Su mata suna son competition. Wannan na biyu kenan. Na uku shine namijin da baya tsoron rabuwa da mace. Namijin da baya tsoron rabuwa da mace. In ta mishi barazana sai ya nuna kawai aikace kawai ba damuwa. To ita kuma mace tana respecting nashi, tana mutunta shi. Ko da za ta dawo, in ta dawo za ta girmama ka, za ta mutunta shi. Idan kuma kana tsoron rabuwa da ita, ita kuma ta rabu da kai, kuma ko da ta dawo ba ta girmama ka ba. Na huɗu shine namijin da yake son mace saboda halinta ne, ba saboda kyau ɗinta ba. Tana da kyau amma shi baya ganin kyau ɗin, shi bai ma san tana da kyau ba. In fact yana kallon ta ma shi bata da wani kyau a idon shi. Shi dai halinta shine damuwan shi, ba kyau ɗinta ba. To in mace ta gane tana da kyau amma kai baka damu da kyau ɗinta ba, halinta ne, wallahi za ta girmama ka, kuma a cikin saurayinta kai ne za ta fi so. Amma in ta gane cewa saboda kyau ɗinta kake son ta, za ta munana maka, za ta ci mutuncinka, kuma za ta yaudare ka ta rabu da kai. Haka mace take. Na biyar shine namijin da yake damuwa da girmamawa fiye da soyayya. Idan kana soyayya da yarinya ka fi damuwa da girmamawa. Yarinyar nan tana girmama ni? Eh, tana girmama ni. Shi yasa nake son ta. Amma ba ta girmama ni, to bana son ta. To ita kuma mace za ta yi respecting ɗinka saboda wannan. In dai kana girmama kanka kuma ka nuna cewa ba za ka yadda ba da rashin ɗa'an da take ba ka, ka lura cewa ka fi choosing ɗin rayuwanka, ka fi choosing ɗin rayuwanka, ka fi choosing ɗin zaman lafiya akan a daina girmama ka, to ita kuma za ta girmama ka. Ko da ta rabu da kai ba za ta manta da kai ba. Na shida shine namijin da baya jiran mace bata kira shi ba hankalinsa ya tashi. Wato farin cikinsa ya ɗauka ya ba mace cewa in bata kira shi ba to hankalin shi ba zai kwanta ba. Yana cikin damuwa, yana cikin "Kai, me yasa baki kira ni jiya? Ko bacci ban yi ba saboda rashin kiranki. Baki san ke kike kwantar min da hankali ba." A'a, to ba za ka samu kwanciyar hankali ba. In dai mace ta ce kai ne kake kwantar maka, to za ta baka tashin hankali, za ta munana maka. In dai mace ta ce ita gane cewa a gunta ne kake samun farin ciki, to baƙin ciki za ka ringa samu. You understand? Ka nuna cewa farin ciki daga gunka ne. Kai ne za ka ba wa farin ciki wa kanka. In bata kira ka ba, ba damuwa. Ka girmama lokacinka, ka girmama lokacin da kake badawa. Sannan kuma da kuma kula da kake mata. You understand? In kai kana kula da ita ba ta girmama lokaci da kula da kake ba ta, sai ka janye. Ka gane cewa kai ka san me kake. Na bakwai shine namijin da yake hukunci a relationship. Wato yana da tsari, yana da dokoki, zai iya hukunci. Hukunci, idan mace ka yi hukunta ta akan laifin da ta yi, ita kuma za ta hukunta ka na rashin hukuncin da ka yi mata. Haka abun yake. In dai mace tana laifi ba ka hukunta ta, to ita kuma za ta hukunta ka, za ta ce kai ba namiji ba ne. Don haka gara ta rabu da kai saboda kana da rauni, kana da hali irin na mata. Shi ya sa mata basa son Mr. Nice. Mr. Nice yana saurin isan mace ne saboda me? Yana hali irin na mace. Komai daidai ne, baya iya cewa a'a. Komai shi daidai ne saboda baya so ya rasa ta. To irin hali na mace ne. Don haka ita ba za ta iya soyayya da shi ba. Don haka hukunci da tsari da dokoki shine yake sa ya nuna cewa kai namiji ne. Ina da littafi guda bakwai. Dokokin soyayya, inda za ka hira da mace ka ba ta dariya.
Yadda za ka fahimci mace, yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka samu kwarjini, soyayyan tazara, soyayya har aure, kar ta gaji da kai. Yadda za ka gyara kurakuranka ka dawo da tsohuwar budurwanka, dokokin soyayya. Yadda za ka tare mace a hanya ka karɓi lambar ta, sirrin mallakar mace. To ɗauki namba na a sama ka min magana. In sha Allah zan gaya maka kuɗin littafin kuma zan tura maka PDF ne in sha Allah. Allah sa mu dace.